Ɗaya daga cikin matasan malamai, Dr. Nasir Almaliki, ya bayyana 'yan Izala a matsayin masu son zuciya, inda ya ce rashin adalcin da suka yi wa Sheikh Abdul Jabbar shi suke so a yi wa Malam Lawan Triumph. A wani karatu da Almaliki ya gabatar, ya bayyana 'yan Izala ɗin a matsayin waɗanda suke so a yi wa Malam Lawan Triumph adalci, kama tun daga ɓangaren hukuma, ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren jama'a. Sai dai su fa a wancan lokacin da suka saka son a kama Abdul Jabbar a ɗaure shi a kotu, ba su duba wani adalci ko kuma me yake nufi ba, haka suka sa aka kama shi. Sai dai a wannan lokacin kuma gashi su suna so a yi wa nasa adalci. Wannan ƙadiyya dai na ci gaba da janyo cece-kuce a tsakanin al'umma da kuma sauran ɓangarorin malamai, inda ɓangaren malamai suke maiwa da juna martani akan wannan.
Adalcin da kuka gaza yi wa malamin da ba a cikinku yake ba, yau wai shi kuke so a yi muku. Gaskiyar da kuka sani ta bayyana amma kuka take ta, yau ita kuke so ku nuna wa mutane ita. Wannan shi zai tabbatar muku da cewa ba Allah aka nufa ba, kuma mutanen nan sun siyasantar da manzan Allah. Wannan shine babban abin tashin hankali. Kuma duk mai tsofa ne na imani yana cikin tashin hankali a wannan yanayi, saboda mai ƙofa ce wacce aka buɗe ba mu san ranar da za a rufe ta ba. Baraka ce aka samu wacce ɗinke.